Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na biyu, na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Yunus yana fita ya shiga wani ofis wanda ba kowa a ciki, ya zauna kan kujera. Ya lalubo namba ɗin wani ɗan daba mai suna Lawali. Ya kira shi, ba bata lokaci Lawali ya ɗaga yana cewa, na idan ka ji kira samu ne labai, wa kake so a zuwa bazar? Wani gane nake so ka cika masa aiki ya wuce lahira. Zan turo maka da hotonsa, direhinsa da makalar motarsa, ta yanda ba za ku sha wuyar gano shi ba. So nake ku yi aikin nan daga yau zuwa gobe, kar ku sanya wasa. Amma fa yallaɓai, ka san wannan karan za mu ji numfashi mai nauyi saboda aikin naka babba ne. Kar ka ji komai, miliyan 1 tana nan na ware muku, kuɗi ba matsala bace a wajen mu. Ko ka ce harkar mai zafi ce, ka turo bayanan yanzu, yau ɗin nan za mu cika mishi aiki zuwa barzahu. Da kyau mutumi na, na san baka da wasa a wannan harkar. Zan turo maka da bayanan. A haka suka ajiye wayar. Yunus yana tura musu da bayanan Adam sai ya fito daga ofis din yana wata dariya, ya shiga ofis din shugaba, ya sa hannu a wuyansa yana cewa, an gama da wannan sabga, sai kuma wata in ta kunno, domin na kaddamar wa oga cika aiki, ya ce za mu ji kanin labarai da dumi-dumi zuwa safiya. Wata irin dariya kyalkyale da ita. Yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. Duk wanda ya shiga gona ta wallahi ba zai fita ba, domin bakar azaba kaɗai ma ta ishe shi. Cewar Munir cike da nishaɗi. Yunus shi ma yana taya shi dariya, suka ci gaba da zancen suna yi cikin walwala tamkar ba sharri suka yakata ba. Adam yana isa wajen fakin ya tsaya wajen motarsa yana kallon da sai jinin shi ya ƙara ɓaci, domin motar tana ɗaya daga cikin kyautar da kamfani ta bashi. Ganin ta tana tuna mishi da mugun yanayi, yana jin ɗansuwar kunciya duk sanda zai shiga cikin ta. Sai dai bayan da zai yi, domin kaddara ta riga fata, dan ya riga da ya baro shiri tun rani. Kuma motar tana taimakonsa sosai saboda zirga-zirga, asali ma ba ita ce ta yi masa laifi ba, amma duk da haka da ce yana da wata motar tabbas da zai mai da munarki ɗin ta ya rabu da ita da duk wani abu da ya samu a dalilin kamfanin. Sai ya ja guntun tsaki ya saki ya buɗe ya shiga ya zauna tare da yin bismillah, ya kunna ya ja ya fita daga ma'aikatar ba tare da ya faɗa kowa ya bar aiki ba. Ya wuce abin shi, sai da ya zo Nasfat ya tsaya ya sallar Juma'a kafin ya karasa gidansa da yake hayin banki. Masu da nisa da Nasfat ɗin, yawan mai gadi ya buɗe musu, sannan ya shiga ya fakin. Yaransa Hannatu da Najib suka rugo da gudu suna yi mishi oyoyo. Dauriya ya har saka musu fuska don kar su gan shi fuska daure su shiga cikin damuwa. Suna shiga ciki, Isra ta fito daga daki ta nemi shi sannu da zuwa. Ya amsa a gimtse ya wuce ɗakinsa. Yaran suka ci gaba da kallo a TV. Isra ce ta bi bayan sa ya zauna gefen gado, ta tsaya daga gefe tana cewa, Abban Hanan, wai lafiya ko da yaushe kake shigowa gida da bacin rai? Na kula tun sanda aka kara maka matsayi a wajen aikin nan kake cikin wannan kuncin. Ya kamata a ce ka sanar da mu domin na baka shawara, dan ina da haƙƙi na riƙa sanin halin da kake ciki saboda halin rayuwa. Kuma bai kamata a ce damuwarka ta riga ta riƙa shafa ta ba saboda ka daina kula ni, hatta abinci ka daina ci, kullum sai fushi da fada. Ni dai na san da wata a ƙasa, dan ba haka muka saba rayuwa ba, akwai kyakkyawar soyayya da kula da juna mai ƙarfi a tsakaninmu. Amma lokaci guda ka sauya, yanzu kusan kullum sai ka sa na fidda hawaye kake jin daɗi. Ta gane maganar kamar za ta fashe da kuka. Adam ne da kuka ya kalle ta, zuciyarsa na yi mishi suya, ga wani zazzaɓi da ya soma barazanar kama shi. Cikin ɗaure fuska ya ce, ba na son hayaniya, ki fita ki bani waje don Allah. Ni ba babu inda zani sai ka faɗa min me ke faruwa. In ba haka ba zan kira gida na faɗa su baba irin zaman da muke yi a gidan nan. Na san su ba za ka yi ɓoye musu gaskiya ba. Kar ki kuskura ki faɗa wani, don wallahi zan yi matuƙar saba miki, kuma ki fice min daga ɗaki. Adam, ba zan fita ba sai ka faɗa min matsayina a wajenka, da ban cancanci ka faɗa min damuwarka ba. Ta faɗa a zafafe kamar za ta rufe shi da duka. Cikin fusata Adam ya miƙe ya wanke ta da kyakkyawan mari. Ya ɗora da cewa, yaushe na zama sa'anki da zaki zo kaina kina gaya min da abin da ranki ke so? To bari ki ji, na bar aiki, kuma ki faɗa duk wanda zaki faɗawa, saboda na ajiye musu ba zan sake zuwa wannan kamfanin ba. Ni kamara Adam Yau kai ne da kanka ka sanya hannu a jikina saboda na damu da damuwarka? Ta faɗa tana kuka sosai. Jikin shi ne sanya, amma duk da haka zuciyarsa ta fasa take yi. Idan kika kuma yi min hauka zan gwada miki rashin mutunci. Kuma ki fara haɗa kayan mu don ina son za mu bar garin nan, za mu koma Kano gabaki ɗaya. Cike da mamaki take kallon shiga, hawaye na bin kuncinta. Akwai wani gidan da muke da shi ne a Kano ko ka siya mana sabo ne ban sani ba. Ka san dai wallahi ba zan sake zaman kunci a gidanku ba. Ɗaki ciki ɗaya kamar zuciyar talaka. Haka ne haƙuri har na tsawon lokaci na samu Allah ya kawo min sauyi muka dawo nan two bedroom har da kicin da ban ɗaki. Da haya ne amma kuma yanzu muna cikin walwala. To wallahi ban ga uban da ya sai sa na bar gidan nan ba. Na koma Kano in dai ba gida ka siya mana ba. Cikin fushi Adam ya miƙe ya ƙara kifa mata mari sai ya rufe ta da duka kamar jira yake yi domin ya ji zafin maganar da ta gaya mai. Gabaki ɗaya haushin da ya tattaro ya ɗora a kanta. Yusra tsoro da mamaki ne yana ta yin kwakwaran motsi saboda wannan shine karo na farko da Adam ya fara dukanta. Duk da tarin ƙuruciyar da ta masa a farkon auren su ya shanye zai taɓa dukanta ba, amma yanzu a shekara 10 da auren su ya iya ɗaga hannu ya dake ta. Haka ta durƙushe a wajen tana sakin wani irin kuka mai cike da bakin ciki. Hanan ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo ta rugo da gudu ta kama hannun abanta tana kuka. Abanmu mai muni taimaka dan Allah ka daina. Jin murya Hanan ya sa shi dakatawa sai ya cire hular kansa ya jefa a kan gado. Ya shige ban ɗakin ya shiga wajen wanka ya sakarwa kansa ruwa. Hawaye mai zafi ne yake fitan masa. Jiya ga baki ɗaya duniyar ta masa zafi, ita kuma ya da kyar ta iya miƙewa ta fita daga ɗakin. Tana shekar kuka sosai. Hanna ce ta bi bayan ta suka shiga ɗakin ta ta fada kan gado ta ci gaba da kuka. Hanan ma kukan take ya tsaye daga gefe sai ga Najib ya shigo. Shi ma ya tsaya ya soma nashi kukan. Domin abin da ya faru sabon abu ne a gare su. Ba su taba ganin abban su ya riki mamansu ba sai dai yawan fada da yake mata, kuma sun saba da wannan. Da ƙyar ta iya lallashin kanta ta miƙe ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta. Ta fito ta tsaya jikin madubi tana kallon fuskarta inda ya fasa mata baki har ya kumbura. Ta girgiza kai ta dawo gefen gado ta zauna ta kira yaran suka da kusa da ita. Ta kama hannunsu ta sanya su daga gefe suka zauna. Sai ta kasance ita a tsakiyarsu. Magana ta so mai musu, Abba ba duka na yi ba, wasa muke sai ya fasa min baki. Amma mummy ni fa dukan ki na ga yana yi. Allah ba na son abba mutum da ya zama mugu. Ciya ranar tana turo baki kamar za ta kuka. Yusra ce ta zaro ido tana cewa abban da yake siyo miki ice cream da biskit shine ba kya so? To kar na sake jin kina faɗa haka, kuma wasa muke yi ba duka na yi ba. Hanna ce take da kai alamar ta yarda. Sai Yusra ta sauke numfashi ta share musu hawayen tana murmushi tare da soma ba su labarin tatsuniya. Cikin ikon Allah nan da nan suka rore daga damuwar da suka shiga suka soma dariya suna ƙara nutsuwa cikin labarin da take ba su. Adam ne ya fito daga banɗaki ya zura jallabiya ya fada gado, ba jimawa bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma ya farka, ya wanka ya ɗoro alwala ya sanya ƙananan kaya ya gabatar da sallar la'asar da bai samu ya yi ba. Yana idarwa ya ɗauki kiɗin motarsa. Da waya ya fito falo ya ga basa na yi sadakin Yusra, ya shiga ya same zaune a kafin. Yusra tana koya musu karatu na hadda Alƙur'ani. Duk suka zuba mishi ido. Cikin daure fuska ya ce zan fita sai zuwa anjima zan dawo. Kuma ki tabbatar da kin fara da kayan mu saboda komawa Kano ba fashi ranar Lahadi insha Allah. Shikenan Allah ya sa hakan shine ya fa alkhairi. Ta faɗa cikin rashin jin daɗi wanda har hakan sai da ya nuna a fuskarta. Adam ya amsa da amin ya wuce. Har ya kusa fita daga falon sai da kamar yayi mantuwa ya tsaya daga ƙofar ɗakin sai ya kwala mata kira. Ta miƙe da sauri ta fito, yaran suna biye da ita. Ya shiga ɗakin sa sai ta juya tana ce yaran su jira ta a ɗaki ga tunan zuwa. Suka wuce, ita ma ta shiga ɗakin ta same shi a tsaye. Cikin kame jiki ta ce gani. Adam ne ya sauke numfashi ya iso inda take tsaye zuba mata ido yana sauke ajiyar zuciya. Duk yanda ya kai da fushi da ita in ya ganta cikin damuwa dole yake sakowa ya rarrashe ta. Domin yana tsananin santa baya son ganin hawayenta. Cikin sigar rarrashi ya ce Yusra ki ya haƙuri kin ji. Wallahi gaba ɗaya kaina ne a hargitse, abubuwa sun min yawa har ba na iya controlling ɗin fushina. Kuma ke ma kin san yadda nake ba na iya jure damuwa. Insha Allah na samu natsuwa zan sanar da ke duka abin da ke faruwa. Na tabbatar za ki mara min baya kan hukuncin da na yanke na barin aiki na.
Shikenan, na fahimta. Amma kana ganin komawar mu Kano din shi yafi? Shine mafi alkhairi insha Allah. Sai ki kai kayan amfanin ki gidan ku a ajiye miki, mu fara zama a ɗakin da muka baro da ke a gidan namu. Insha Allah ba za mu dawoma haka ba, da zarar na samu aiki zan kama mana haya. Ko da ciki da falo ne sai mu yi maneji kafin Allah ya warware mana. Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To amma su Najib sai dai a sake musu makaranta kenan. Eh, duk wannan za mu yi magana daga baya, yanzu dai mu fara komawa kanan tukunna. Bari na je wajen Malam Sani, za mu yi magana akan mashin ɗina roba roba da zan saida mishi, dan bani da kuɗi a akawun ɗina sosai. Da kuɗin mashin ɗin zan samu na ɗaukar mana babban motar da za ta kwashe mana kayan mu. Insha Allah zuwa Lahadi za mu wuce. To Allah ya amince, sai ka da, amma kar ka yi dare. Sai yanda ta yi, amma ba zan da ba har sai cinikin mashin ɗin ya fada, don komai cikin sauri nake so ya gama. Allah ya sa siya da mutunci. Ya ce amin, sannan ya fito tana biye da shi ya baya. Ta tsaya daga ƙofar ɗaki ya shiga mota, mai gadi ya buɗe mai gate. Yusra ta sauke ajiyar zuciya. Ta shiga ɗaki tana jin wani sanyi na ratsa zuciyarta. Adam ya san ya bata mata ya da yana rarrashinta. Sai ta ji fushin da take yi a kansa ya tafi, sai ya maye da soyayyar shi. Tana son mijinta sosai domin kusan shine duniyar ta, farin cikinta da duk wani jin daɗin da take yi na rayuwa. Duk da suna yawan rikici, amma zo mu zauna ne zo mu saba. Wannan wajibi ne a cikin zaman aure. Don haka shi yasa ba ta iya yin dogon fushi da shi. Ko da shi ne mai laifi takan sako su daidaita ba tare da kowa ya ji ba. Shekarar su 10 da aure, amma bata taɓa yin yaji ba. Ko ta kai ƙararsa ko shi ya kai nata. Suna manejin rayuwarsu duk yanda ta zo haka suka yi lallabawa. Komai nasu suna yin sa bisa tsari da kuma soyayya mai ƙarfi, wanda soyayyar ce ma ta kai su daɗewa haka ba tare da wani ya san matsalar su ba. Shi yasa lokacin da ya samu ƙarin matsayi gun aiki, Yusra ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, domin ta san nasarar tasu ce ita da shi, saboda yana sakar mata bakin aljihun shi sosai. Shi yasa take ganin ta fi kowace mace sa'ar samun miji na gari. Bangaren Adam, kafin ya karasa NDC an kira sallar magariba, don haka yana isa ya tsaya babban masallacin da ya kan titin. Ya shiga ciki da yake da alwalarsa, yana shiga aka tada sallah. Su Lawali da suke biye da shi tun daga fitowarsa da gida a cikin mota, su ma suka yi fakin din suna ganin ya shiga masallaci. Sai Lawali ya tsaya daga cikin yaran sai ya ce je ya fara tayar da motar Adam, domin suna so su yi amfani da wannan damar don cika aikinsu. Haka ya fita ya fasa tayar baya, ya dawo ya zauna a motar suna jiran fitowarsa. Bayan sun yi dare ya fito ya shiga mota, yana tada ya fara tafiya, ji tayar ta sa ta yi faci. Guntun zaki ya ja ya fakin gefen hanya, ya fito ya duba tayar baya. Ya ga ita ce ta faci, sai ya soma waige-waige ko zai samu masu faci. Sai dai kashi bai samu ko ɗaya ba saboda dare ya yi sun tashi. Sai kawai shiga mota ya gyara fakin ya matsa daga gefen hanya sosai. Ya fito ya ɗauki sufaya taya a bayan but da kayan aiki ya soma a ƙoƙarin sauya taya. Sai da ya ɓata sama da rabin awa kafin ya sauya tayar ya gama shiga mota. Lokacin ana kiran sallar isha'i. Na haka sai ya fita daga motar ya rufe ya wuce masallaci ya alwala. Ya shiga ciki, liman ya tada sallah. Suna hitarwa ya fito cikin sauri ya duba agogo ya ga ƙarfe 8 saura. Ya isa wajen motar sai ya shiga ya ɗauki waya sai ya kira Malam Sani. Bayan sun gaisa ya sanar da shi yana NDC. Na haka ya faɗa mishi unguwarsu sai ya ƙaraso. Sani ya sanar da shi ya fita. Ya ce ya yi haƙuri saboda tun yamma yake jiransa bai zo ba, shi kuma da ya ji shiru sai ya ɗauka ko ya fasa ne. Shi yasa ana yin sallar magariba ya tafi unguwar shanu gidan iyayen shi. Sai dai ya bari sai da safe ya zo sai su yi magana. Adamu ne ya nuna rashin jin daɗin sa, na haka sai suka yi sallama a ajiye wayar. Yana ɗora kansa akan sitiyarin motar. Ya ɗauki tsawon minti 10 haka don ya rasa me yake wa tunani saboda kansa ya kulle. Haka ya sauke numfashi ya tayar da motar ya wuce. Ya je wajen da zai yi U-turn sai ya tarar da wasu hatsari, sai kawai ya wuce zuwa Rigacikun don ya yi U-turn a can. Da yake lokacin sanyi ne, motoci sun fara raguwa sai tsiraru ne a hanya. Sannan kafar mutane ta ɗauke shi yasa yake tafiya a hankali cikin nutsuwa. Ya kusa kaiwa inda zai juya a ɗaya hannun sai ga alamar wata mota tana bin bayan shi ta ki wuce shi. Kuma sai lokacin ya tuna da motar tun ɗazu kamar shi take bi, sai ya ji gaban shi ya soma faɗuwa saboda ya san Da wuya CEO Munir ya rabu da shi ba tare da ya masa wani barazana ba. Hakan yasa yake so ya bar Kaduna da sauri kafin ya soma da ɗana mishi tarko. Ya san zai iya aikata komai akan asirin sa ya rufu. Sai yanzu yake ganin fa yayi wauta da ya nuna masa zai yi fito na fito da shi. Dan haka tsoron da ya shiga shi yasa ya ƙara wutar mota gudunsa, sai ya hango su ma sun ƙara gudun motarsa. Hakan ya tabbatar masa da shi suke bi. Shi da zai yi wutan sai ya zarce, shi da zai yi wutan sai ya zarce ya gaba, bai san ya wuce ba sai da ya iso tuwar gyada, sannan ne ya juyo da hannu ya ci gaba da gudu. Su ma suna biye da shi kamar za su tashi sama. Adam a wannan lokacin neman hanyar da zai tsira da rayuwarsa kawai yake yi. Na haka yana isowa unguwar Barakallahu sai ya fada hanyar domin ya shiga mutane, saboda yana da yakinin da sun ga haka za su rabu da shi. Sai dai kash, ba wasu mutane a unguwannin saboda sanyin da ake yi, sai tsirarin mutane ne yake wucewa. Na haka ya ci gaba da gudu, su ma ba su fasa ba, har ya isa wata kwana ya fada a Barakallahu GRA. Titi ne miƙaƙƙe da kwalta, kuma duk gidajen masu hannu da shuni, ba kowa a hanyar. Adam ne ya kara tsorata, ya san da wuya ya tsira tun da ya kawo kansa unguwar da bai sani ba. Haka ya ci gaba da gudu har ya isa wata kwana ya ci gaba da tafiya. Su kuma suna ganin ya kai kansa tarko, domin an rubuta wani signboard cewar ba abin hanyar da mota saboda ana gyaran hanya. Na haka Lawali ya fito da kansa ta gefen wundon motar, ya ciro bindigarsa ya shiga harba masa dan ya harbi tayar. Adam ne ya kara firgita sosai, ya tabbatar wannan aikin Munir ne, don haka ya kara gudu saboda bai shirya mutuwa yanzu ba. Akwai tarin abubuwan da suke a zuciyarsa wanda yake son fallasawa a Yusra, sannan yana son ya ɗauki fansan abin da Munir ya masa, sai dai da alamu lokaci ya ƙure masa. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.